Labari ne gaskiya mara daɗin ji, ka san yanayi na rayuwa, ko ba gaskiya ba? Mata ne na ɗauka a su haka ina tafiya da su, sai ɗayar take nuna wa ɗayar irin daɗi na rayuwa da irin samu da yanzu ta tsinci kanta a cikin daula. Wadda yake bar ita kuma tana da aure. Waccan mai bar wacce ban sani ba tana da aure ko ba ta da aure. Har wannan take kwaɗaituwa da cewar ita fa kanta yanzu shiri take ta kashe aurenta domin ta tafi Good.
ta ci wancan daɗin.
Wannan labarin ya so sani tun ina tare su, wanda har ƙofar gida na je na aje su, amma na daɗe abin yana mun yawo na kasa mantawa da shi.
Kamar me aka ce?
Magana ce akan neman maza gaskiya, akan bariki haka, harkar bariki. To ita wacce yanzu abin da take kenan, ta ko auren ma baya gabanta, ita yanzu ga sha'anin da take kwasa tana dan nuna mata.
Kawai bebiyan maza take yi lungu da saƙo.
Bebiyan maza. Good. Ita kuma Good.
Take samun kuɗin kashewa da walwalar rayuwa.
Sai kuma take ƙoƙarin jawo waccan daga gidan tsira zuwa gidan halaka.
Masu bibiyar shafukan Martaba FM a kafafen sada zumunta, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Cikin Adaidaita Sahu. Shirin da ke kawo muku labarai daga bakin direbobin Adaidaita Sahu waɗanda fasinjoji suka ba su. Walau na ban mamaki, ilimtarwa, faɗakarwa ko kuma ban dariya, sai ku biyo mu don jin wannan labarin. To, ka gabatar min da kanka.
Sunana Kamila Abubakar, kuma alhamdulillah direba ne ni na Adaidaita Sahu. Gashi ma kana gani na a jikinsa.
To, Malam Kamilu, a cikin fasinjojin da kake ɗauka, akwai labari da ka taɓa ji wanda ya baka dariya ko ba za ka manta da shi ba, ko ya baka mamaki, ko ya wa'azantar da kai?
Ba na haushi.
Eh.
Ni gaskiya akwai labari guda ɗaya wanda ba zan iya manta da shi ba.
Babu shi mu ji.
Labarin kuma shine ba maza ba ne, mata ne gaskiya.
Eh, me faru?
Amma kuma labari ne gaskiya mara daɗin ji, ka san yanayi na rayuwa, ko ba gaskiya ba? Mata ne na ɗauka a su haka ina tafiya da su, sai ɗayar take nuna wa ɗayar irin daɗi na rayuwa da irin samu da yanzu ta tsinci kanta a cikin daula. Wadda yake bar ita kuma tana da aure. Waccan mai bar wacce ban sani ba tana da aure ko ba ta da aure. Har wannan take kwaɗaituwa da cewar ita fa kanta yanzu shiri take ta kashe aurenta domin ta tafi Good.
ta ci wancan daɗin.
Wannan labarin ya so sani tun ina tare su, wanda har ƙofar gida na je na aje su, amma na daɗe abin yana mun yawo na kasa mantawa da shi.
Kamar me aka ce?
Magana ce akan neman maza gaskiya, akan bariki haka, harkar bariki. To ita wacce yanzu abin da take kenan, ta ko auren ma baya gabanta, ita yanzu ga sha'anin da take kwasa tana dan nuna mata.
Kawai bebiyan maza take yi lungu da saƙo.
Bebiyan maza. Good. Ita kuma Good.
Take samun kuɗin kashewa da walwalar rayuwa.
Sai kuma take ƙoƙarin jawo waccan daga gidan tsira zuwa gidan halaka. Tunda tana nema ta yi sanadiyar kashe aurenta, tunda ta fara kwaɗaituwa da abin. 100% ta nuna interest akan abin. Ko ba gaskiya ba? To wannan abin har na kai su na baro. Ai har gobe in na tuna abin yana ƙona min rai wallahi.
Kai me yasa yake ƙona ma rai?
Saboda Abin da yasa yake ƙona min rai, saboda ni ina ganin ta a cikin mutunci, a cikin daraja, mata aure. Duk inda yake je aka ce wannan mata aure ce, kin bambanta da wadda za a ce waccan ba mata aure. Darajar ku ba ɗaya bace ba ma a idon duniya. Amma kina ƙoƙarin ki fito ki tafi wancan line wanda ba ƙarshe sai kin yi nadama na shiga wancan ba.
A nan wajen muka iso tasha. Shin ya kuka ji wannan labarin? Kuma ku ba mu labarin da kuka taɓa ji a cikin Adaidaita Sahu a comment section. Za mu ɗauka domin karantawa. Amma kar ku manta, idan ba kwa following shafukan Martaba FM, ku yi yanzu. A YouTube kuma ku danna subscribe. Mun gode.